Kada wani mutum ya fito, ku matsa su su ba ku kuɗin ku sun tafi. Fitowa suka yi suna dariya, suna murna, suna kotu ta yi daidai a na Musa da sauran wayanda suka samu. Amma a nan kotu ba ta yi daidai ba saboda jahilci. Ina so in sanar da Abba, shiga uku da kai da waɗanda kuke tare da su, kun shiga uku, saura ma hukunci na lahira, domin kun zalunci al'umma, mutane da yawa sun mutu lokacin da ka rusa kayan mutane. Na farko dai mun gode Allah da Allah ya bamu wannan nasara, kuma na biyu na yi baƙin ciki musamman abin da na faɗa kafin a yanke hukunci. Lokacin da irin wannan abu ya same ni, na yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma na yarda Allah ne mai yi, na yarda kuma babu wani wanda yi kulli, ko da mutum ya yi to Allah ne ya yi amfani da shi a matsayin sila wannan abu ya faru. Kuma na faɗa cewar Allah baya kuskure, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, kuma na gode Allah. Amma abin mamaki, kamar inda na faɗa cewar shi Abba ko Kwankwaso ko ɗan Kwankwasiya daga sama har ƙasa su ɗauki irin wannan abin da ya faru, su yarda babu wani wanda zai musu zalunci, duk abin da ya faru Allah ne ya kawo, kuma abin da ya faru da su ne wanda suka yi na gaskiya ya tabbata. To wannan abin ya bani mamaki, inda shi Abba bayan an yanke hukunci, bayan ƙin yadda da hukuncin ko kuma yadda da Allah da abin da ya yi, suka koma gidan gwamnatin jihar Kano da ke Abuja a matsayinsa na gwamna musulmi, wanda alƙalai ne, kuma alƙalan nan ma ba musulmi ba, kiristoci, wanda akwai irin wannan hisabin duk abin da kai sai ka yi bayani a lahira. Amma alƙalan duniya su yanke hukunci, Abba gida gida ya je ya runguma, ya je ya riƙa rusa kuka kusan minti 30 a cikin kukan nan da yake da shi da kwamishinoni. Aƙalla mata kwamishinoni guda huɗu ne suka fata suka suma, aka ɗebe su zuwa asibiti, mata biyu maza biyu suka tafi asibiti a shekaran jiya sanda abin ya faru. Wannan babban takaici ne, ba mu ji daɗi ba. A gidan gwamnati kuma akwai, saboda sun yarda cewar za su yi nasara, sun yaudari magoya baya, sun gaya musu cewar za su yi nasara, kuma wannan abu ya zo ya faru, aka samu canji daga Ubangiji. Ya kamata su daina yaudarar magoya baya, tunda wannan abu ya faru a riƙa kuka har wani ya suma, mace biyu ta suma da mutum biyu suka faɗi suna sun shiga uku. To shiga uku, ina so in sanar da Abba, shiga uku da kai da waɗanda kuke tare da su, kun shiga uku, saura ma hukunci na lahira, domin kun zalunci al'umma, mutane da yawa sun mutu lokacin da ka rusa kayan mutane da abubuwan da suka faru. Wannan babban kuskure ne, yasa muke cewa siyasa a yi ta ba da gaba ba, kuma a riƙa sassauta ta. Amma dai abin takaici, abinci bai ciwu ba na mutum 1000, haka aka bar shi, haka aka taho. Kuma dan yaudara da lalata ƙwaƙwalwar al'umma, ka samu abin da kuka samu, kun ɗebi kuɗi da kai da Kwankwaso, kun yi abin da kuka yi, amma kuma ku zo ku riƙa yaudaran mutane a fito a zanga-zanga. Kada wani mutum ya fito, ku matsa su su ba ku kuɗin ku sun tafi.
To amma baka gani sun ce sun ɗaukaka ƙara kuma suna da tabbacin cewar a kotun ƙoli ɗin suna da nasara, tunda watakila kotunan nan guda biyu
To amma suka to wannan ma da suka, wannan ma ba sun musu ƙarya ba, sun ce su ne aka shirya abinci za a ci, aka yi komai, a ƙarshe aka ji hukunci ba su ba ne, suka zo suka faɗi suna kuka. Ka fashe da kuka, magoya baya su riƙa sun shiga uku. Wallahi kun shiga uku yan Kwankwasiya, tunda ba ku yarda da Allah ba. Ni na ɗauka da kuka sa ni a gaba, ni da na yarda da Allah, minti ɗaya lokacin ana yi na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na bar al'amura na ga Allah, duk wanda ya kulla Allah karama mun, kuma Allah ya rama wannan take.
Kana zargin akwai waɗanda suka yi maka kullan?
Ai shi ne, ai na bawa Allah. Saboda ka gani ba da fitowa suka yi suna dariya, suna murna, suna kotu ta yi daidai a na Musa da sauran wayanda suka samu. Amma a nan kotu ba ta yi daidai ba saboda jahilci. Sama suke yi a rushe hukumar zaɓe, a zo a riƙa bayarwa a kotu, saboda su ban samu ba, nasu sun samu sun ji daɗi. An yi abu akan sa'abba an samu matsala. Wannan shine babban kuskure. Gaskiya ba ku kyauta ba abin da kuka yi. Kuma kiran zanga-zanga, tunda kun san kotun koli ba za ku samu biyan buƙata ba, bai kamata ku yaudari 'ya'yan mutane ba.
To ai ba mu ji inda suka ce sun kira zanga-zanga dan a yi dangane da wannan hukunci.
Ga ta nan a social media, ko kuma in saka muku kowa ya ji abin da suka faɗa da sunan ma mutanen, wanda duk jami'an tsaro sun sani. Kuma idan ba su faɗa ba, dan me kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni aka sa 'yan sanda aka ce kada a yarda a fito kafin jami'an tsaro bincike ne?
Wannan yana ƙoƙari kenan a tauye musu haƙƙinsu watakila ko da
Babu wani tauye haƙƙi. Ni na gode tun da so ake a zauna lafiya. Ba dan ta ni ba, bar su fito. In sun fito mu bi su su ma, in sun taɓa wani mu taɓa su. Me ƙarya? Su fito mana, ƙaryar banza.
Abin da suka shirya wannan mai idan magen ba inda za su.
Amma ba jihar Kano ake yi wa ba idan aka ce
Abin da muke faɗa maka kawai, ka faɗi ka tafi. Ka zo ka yi wata 5 baka yi abin arziki ba, ka nuna cewa wani ɓarawo ne kuma ka fi kowa sata. Saboda haka za mu zo a duba a ga waye ɓarawo a gwamnatin baya, waye babba, waye ƙarami.
Kuna da shaidun waɗannan abubuwan da kuke faɗa?
Duk za mu gani, za mu fito mu ga 'yan jarida, amma mu ba za mu bi ba mu su bita da kullu ko mu cutar da wayansu nasu ba. Amma dai sun san sun tafi, Gawuna da Garo sun tabbata da yadda Allah, rantsuwa ke jira nan da kwana 40 da wani abu insha Allah.